Li hadha dalali, karɓar malaman tafsiri ga wannan bata na Ikrima, bi iradihim lahu fi tafasirihim duna tahdhir, suka kawo shi a tafsiransu ba a matsayin tsoratar da al'umma ba, a matsayin ilmantar da su. Wa qad istagrabtu aksara hina waqaftu ala ma awradahu al-Jalal Suyudi, mamaki na ya daɗa ƙaruwa ninke ninke yayin da na ga abin da ya biyo bayan iradin nan na farko. Magana na gaba, abin da al-Imam Jalaluddin samahahu Allah ta'ala wa iyana ya kawo minar riwayatin lati tanussu sarahatan ala ikhrajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu min umumi hadhihi al-ayati wa khususiha min 18 wajhan akhrajaha al-Jalal Suyudi wa julluha sahiha an adadi min asabati minhum Ummu Salama wa Aisha wa Abu Sa'id wa Ibn Abi Waqqas wa Anas wa Zaid ibn Arqam wa Ibn Abbas wa Abu al-Hamra wa Ma'qil bin Yasar. Ya kawo riwayoyi ta kan sahabi 10, riwaya daga sahabi 10 ga su za mu kawo. Idan ya kawo su suna tabbatar da annabi ya fidda matansa daga cikin ahlul kisa'i, daga cikin umumi ko khususin inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa, ba matansa a ciki, ballantana waninsu. Sai da ya kawo riwaya 10. Ina fata ana jina. Riwayan nan 10, ina ba riwaya 10 ba, riwaya 18 ta kan sahabi 10 Jalaluddin ya kawo. Dukkansu suna faɗar saɓanin magana Ikirma, da Ikirma yake cewa wanda duk ya faɗi wannan maganar maƙaryaci ne, zo su mubahala. Bayan su ya kawo waccan magana ba da naƙadi ba, da taraddi ga mai yinta, ya dinga jero maganganun manzan Allah da suke faɗar matan nan ba sa ciki, matan can ba sa ciki, waɗancan da ya fitar annabi na su ne a ciki, su ne a ciki, su ne a ciki. Sai na kasa gane wani annabin za mu bi a ciki, Annabi Muhammadu ko Annabi Ikirma. A gurguje fuska ta farko, don dole mu kawo fuskokin. Yau da bai kawo su ba sai mu ma'uzuri ko zuhuli, cika ta Allah ce, ta yi basirarsa ce ta ɓata, ta yi mantawa, kai ta yi ma bai gansu ba, cika ta Allah ce, ta yi tare da yaɗuwar hadisan da sanuwarsu Allah bai sa ya san su ba. Da aka yi kawo wannan magana ta Ikirma ya wuce. Sai gashi lan asaf a ƙasan wannan ya kawo riwaya 18 ta kan sahabi 10 da take tabbata annabi ya faɗi maganar da Ikirma ya ce ƙarya ce, wanda duk ya ce ba ƙarya ba ce zo su yi mubahala, kuma yana ce mai radiyallahu anhu. Yana yi wa annabi irin wannan tsagiranci a guguda a jere ba a rabe ba. Ya kawo maganar a matsayin sa'a da sa'a, wannan radiyallahu anhu, wannan sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma mai karatu ka zaɓi wanda ya ma. Fuska ta farko ya ce daga Ibn Jarir Dabari da Ibn Abi Hatim da Dabarani da Ibn Mardawai daga Ummu Salama radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana bi baitiha wa alaihi kisa'un khaybari. Annabi yana gidan Ummu Salama, ɗakin Ummu Salama, yana lulluɓe da bargo kira saƙa Khaybar. Faja'at Fatimatu alaiha salamu bi burmatin fiha khazira. Sai na Fatima ta zo da tukunya, akwai romo a cikin tukunyar. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ud'i li zawjaki wa ibnayki Hasanan wa Husainan, kiramu mijinki da ƴaƴanki Alhassan da Husain. Wa bainama hum yakuluna, suna cikin cin wannan abinci, iz nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da annabi innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Ya kora hadisi zuwa qauliha, faɗin na Ummu Salama, fa adkhaltu ra'si fi sitri, sai na shigar da kaina cikin wannan lullubi da annabi ya lulluba musu. Fa qultu, nace ya Rasulullah, wa ana ma'akum, ni ma ina cikin ku.
Faƙala, sai ce innaki ila khairin marrataini, ya ce a kina kan dai alkhairi, kina kan dai alkhairi sau biyu. Kun ga wannan ita ya fara goya akan waccan. Ga annabi yana faɗar abin da Ikirma ya ce duk wanda ya faɗa su zo ya zo su yi mubahala. Al-Imam Suyuti ya kawo ta a ƙasan ta Ikirma, ya gabatar da ta Ikirma kai. Ya to fuska ta biyu, ya ce daga Ɗabarani daga Ummu Salama ya ce ta ce da isnadi ja'at Fatimatu ila abiha bi saridatin laha tahmiluha fi tabaqin laha hatta wad'ata bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima ta zo da sarida rumu gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ɗauke da shi a farantiya, ta zo gaban annabi ta aji. Fa qala laha, ya ce mata ayna ibnu ammiki, ina dan baffanki? Qalat, tace huwa fil baiti, yana gida ko yana ɗaki, domin gidan ai gida ɗaya ne. Tace yana ɗaki. Qalat habi fad'ihi wa ibnaihi, kira mun shi da shi da 'ya'yansa. Faja'at taqudu ibnaiha, sai ta tafi ta zo tana mai jan hannayen 'ya'yanta, kullu wahidun minhuma fi yadin, kowane ɗayan su ta riƙe shi a hannu ɗaya. Wa Aliyun yamshi fi isrihima, annabi Sayyidina Ali na biye da su a baya, hatta dakhalu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, har suka shiga gun manzon Allah. Fa ajlasahu ma fi hijri, ya zaunar da Alhassan da Husaini kan cinyoyinsa. Wajalasa Aliyun ala yaminihi, Ali ya zauna a damansa. Wajalas Fatimatu an yasari, Nana Fatima ta zauna a hauninsa. Zuwa ƙarshe ya lulluɓe su aka ce ga Ahlul Baiti. Ga waccan magana a sama cewa wanda duk ya faɗa ka ya zo a yi rantsuwa a yi tsinuwa. Fuska ta uku ya kuma ka daga Ɗabarani daga Ummu Salama, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Fatima, cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi da alayensa ya ce da uwar muminai, shugabar muminai afwan, Nana Fatima, itini bi zawjiki wa ibnaihi, kira min mijinki da ƴaƴansa biyu. Faja'at bihim, ta zo da su. Fa alqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihim kisa'an fadakiyan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluba musu bargo saƙa Fadak. Fadak din da ya Khaibar ce, wata unguwa ce a cikin Khaibar. Summa wada aidahu alaihi, sannan alaihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa a kansu, ila qauli, har zuwa faɗin na Ummu Salama, farafa'tul kisa ali adkhula ma'ahum, na daga wannan lullubi, wannan bargo, dan in shiga tare da su. Fajazabahu min yadi, sai fizgi bargon daga hannuna. Wa qala innaki ala khairi, ya ce ba za ki shigo ba, kina kan alkhairi amma baki a wannan. Wannan gata ita ce fuska ta uku da ya tabbatar annabi ya faɗi waccan magana da Ikirma ya dira kan duk wanda ya faɗe ta da wancan usulubi na rashin mutunci. Fuska ta huɗu daga Ibnu Mirdawai daga Ummu Salama ta ce nazalat hazil aya fi baiti, wannan aya a ɗaki na ta sauka. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wa bil baiti sab'atun, a cikin ɗakin a tare da mu akwai mutum bakwai a cikin ɗakin. Na farko ta ce Jibrilu, na biyu Mika'ilu alaihi salam, na uku Imamu Ali, na huɗu na Fadima, na biyar Sayyidina Alhassan, na shida Sayyidina Al-Husaini, na bakwai manzon Allah. Wa ana ala babil baiti, ni ko ina bakin ƙofa tsaye. Qultu ya Rasulullah, ta kora zuwa na ciya makin Allah, alastu min ahlil baiti, bani cikin Ahlul Baiti ne ni? Qala innaki ila khairin, innaki min azwajin nabi, kina kan alkhairi domin ke matar annabi ce, amma baki a cikin Ahlul Baiti. Ita ce riwaya ta huɗu da Suyuti ya kawo. Ta biyar daga Ibn Mirdawai da Khadibu daga Abu Sa'idin Al-Khudri ya ce kana yawmu Ummu Salamata Ummul mu'minina radiyallahu anha fa nazala Jibrilu. Manzo Allah yana ɗakin Ummul mu'minina Ummu Salama, sai Jibrilu ya sauka alaihi salamu ala rasulillahi bi hadhihi al-aya, kawo masa wannan aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Hasanin wa Husainin wa Fatimata wa Ali fadammahum ilaihi. Manzo Allah ya ce ku kira min Ali da Fatima da Hassan da Husaini, suka zo sai ya rungume su. Wa nashar alaihim thawba, ya lulluba musu tufa. Har zuwa faɗin Abu Sa'id al-Khudri, Qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce fa ana ma'ahum ya nabiyallah, hadda ni a tare da su cikin wannan addu'a da kake yi. Qala sallallahu alaihi wasallam anti ala makaniki wa innaki ala khair. Idan ma yake amsa mata ya ce kina kan alkhairi baki. Fuska ta shida ya ce Tirmidhi ne inji Suyudi ya ruwaito, wasu hahu ya ce sahihin hadisi ne. Ibn Jarir ya ruwaito, Ibn Munzir, Hakim, Ibn Mirdawi, Bayhaqi a Sunan ta ya ce min duruqin, inji Jalaluddin, min duruqin, ta hanyoyi barkatai, an Ummi Salama, daga Ummu Salama qalat tace fi baiti nazalat, a ɗaki na Allah ya saukar da inna ma yuridu Allahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Wa fil baiti, a ɗakin akwai Fatima da Ali da Alhassan da Husaini. Fajalla lahum Rasulullahi bi kisa'in kana alaihi, annabi ya lulluɓe su da wani bargonsa zuwa ƙarshe, nan ma ya tabbatar ba ta ciki. Fuska ta bakwai, Ibnu Jarir, Ibnu Abi Hatim, Dabarani daga Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce nazalat hazil ayatu fi khamsatin. In jiwa, in ji annabi. Su yi iya kirwato maganan nan da isnadin ta zuwa ga manzon Allah. Nazalat, aya ta sauka, fi khamsatin, kan mutum biyar. Ya kamata wani ya ƙara na shida in dai muna biyayya. Yanzu ya kamata Ikirma ko ƙarawa ya a bashi, balle fit da biyar ɗin ya shigar da waɗanda ya ga dama, ya kuma yi annabi fitsara cewa ya zo su yi mubahala. Ya ce fiya, in ji annabi, ta sauka a kaina, wa fi Ali, ta sauka kan Ali, wa Fadima wa Hasanin wa Husaini, ta sauka kan Fadima da Ali da Hassan da Husaini. Ya fara da kansa, ya ce da ni a kan mu biyar Allah ya saukar da ita. Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti. Annabi ce kan mu biyar Allah ya saukar da ita. Duk fa Suyudi ne ke kawo wannan, ba ɗaukowa ne daga wani gu ina ƙabarta da abin da ya faɗa a littafinsa ba, a gu ɗaya ya jera don ku gane ɓarnar da Banu Umayya ta yi, nisanta ya wuce tunaninku. Irin fasalihan kenan wanda babu shakka masoya annabi ne, kuma ƙuduwa ne, kuma ba ma shakkuwa iliminsu da salahiyarsu, amma ku duba yadda wannan maka ta Banu Umayya ta haɗa da su. Min haisu la yadrun, min haisu la yash'urun. Ta yadda kamar Imam Suyudi a matsayinsa ya a gaya wa annabi magana irin wannan bai gizo ba, ya jero maganganun annabi ya gabatar da waccan akai, ya bakka a matsayin ka zaɓo da tema ya wuce. To idan ya zama irin sai Imam Suyudi sun faɗa a wannan mustawa, yaya zaton ku ga manduna? Fuska ta tara wadda ya kawo, ya ce daga Ibn Jarir, Hakim, Ibn Mirdawi, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas qala, ya ce nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alwahyu, wahyi ya sauka kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa adkhala Aliyan wa Fatimata wa banayhima tahta thawbihi, sai shigar da Ali da Fatima da ƴaƴansu ƙarƙashin mayafinsa. Sun maƙala, sai ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne ahlu baiti, zuwa ƙarshe. Fuska ta 10 da Suyudi ya kawo daga Ibn Abi Shayba da Ahmad dan Hanbali da Ibn Jarir da Ibn Al-Munzir da Ibn Abi Hatim da Dabarani da Hakimu wa sahahahu, ya ce Hakimu ya inganta hadisin. Wal Baihaqi, Baihaqi ya kawo a Sunanu daga Wasilatu Ibn al-Asqai qala, Wasilatu ya ce jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Fatima, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya je gunna na Fatima, wa ma'ahu Hasanun wa Husainun wa Ali, hatta dakhala, sai da ya shiga. Fa'adna Aliyan. Kun ga wannan tana nuna ma maimaituwar abu dan wancan ɗakin na Ummu Salama ne. Wannan riwayar da ita ma sai ya ce tana cewa kuma a ɗakin na Fatima ma an kuma yi wancan, su suka zo, wannan kuma annabi ne jitar da su. Yace fa'adna Aliyan, in jiwa Wasilatu Ibn al-Asqai, ya kusanto da Sayyidi Ali wa Fatima, ya kusanto da na Fatima, fa ajlasahuma bayna dai, zaunar da su dab da shi, gaba gare shi.
Wa ajlasa Hasanan wa Husainan kullu wahidin minhuma ala fakhizihi. Ya zaunar da Alhassan da Husaini ko na ɗaya akan cinya, ya rungume su, ya jawo tsohuwarsu, ya jawo abbansu. Summa laffa alaihim thawbahu, sai ya ɗauko bargon sai kifa musu. Wa ana mustadbiruhum, ya ce ina mai ba su baya. Sai summa talazil aya, sai na ji na karanta inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-risa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. In ji Wasila ibn al-Asqai. Wa ya kawo? Jalaluddin. Abu guda ya kawo fuska ta 11 da take tabbata annabi ne waccan magana, ba wani mutum ba. Mubahala da annabi za a yi, ƙarya kuma shi aka nasabtawa. Kalmomin duk da Ibnu da Ikrima yayi, ga wanda ya gaya shi ya dinga tabbatarwa ta hanyoyin nan da nake kawo. Fuska ta 11 daga Ibnu Abi Shayba da Ahmad, ko da yake ta 12 za mu tafi ko? Yace daga Muslim. Wannan Muslim ne sahibu sahih, Ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Nisaburi. Daga Zaid ibn Arqama kuma wannan tazo, wa rawaito ta? Muslim. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti. Qila li Zaid alaysa nisa'uhu min ahli baitihi? Matansa ba su cikin ahli baiti? Qala nisa'uhu min ahli baitihi walakin ahluhu man hurrima sadaqata ba'dahu. To nan jama'a, sai dai mu ce Ubangiji Allah kai mana magani. Wato shi kansa zancen in ka duba ya zama rakaka ma, saboda istisna'i ake ba mustasna. Shin matansa ba sa cikin iyalinsa? Sai aka ce matansa suna cikin iyalinsa, sai dai matansa waɗanda aka haram iyalinsa kai waɗanda aka haramta wa sadaka bayansa. An haramta wa matansa sadaka bayansa? To istisna'in daga me ake yin sa kenan? Ga yadda daga me aka istisna'i? Saboda tsabar kar a ce ba sa cikin, ta inda za ku tabbata sai da Allah ya mana afuwa. Al-Imam Muslim wato wataƙila yana gudun markaɗar maraina. Ai a ƙarshe sai ya kawo riwaya take fito da zancen yadda yake. A shahidi na uku ya kawo ta yadda take. Shine yaya alaysa nisa'u min ahli baiti? Mai Wasilatu ibn al-Asqa ya ce la wa ay Zaid ibn Arqam, afwan, Zaid ibn Arqam ibn Abi al-Arqam, sahabi, shi sahabi ne, baban sahabi. Gidansu aka fara hijira, gidan mahaifinsa ma'aiki ya fara gudun hijira a cikin Makka. Wannan zaman da aka yi na Makka a gidan mahaifinsa ne. Shi sahabi ne, mahaifinsa ma sahabi ne, cikin sabiqun al-awwaluna. Qala la wa aymullahi. To kaga yanzu larabcin ya fita, ba wancan na baya ba. Matansa ba su cikin alibaitinsa, suka ce suna cikin alibaitinsa, sai dai alibaitinsa wanda aka haramta su da. Kaga istisna'i ba mustasna, ba mustasna minu nan dai shine ya fita. Nisa'uhu hal min ahli baiti nisa'u? Qala la wa aymullahi. Zaid ibn Arqam ya ce na rantse da Allah ba sa ciki. Innal mar'ata takunu ma'a ar-rajuli al-asra min ad-dahr thumma yudalliqu fatarji'a ilayhi wa ila abiha wa qaumiha. Ala ayi hal dai al-Imam Muslim Jalal Suyuti ya kawo wannan hadisi da yake tabbatar da cewa annabi ya tabbatar maganar Ahlul Baiti waɗannan ne kawai. Alwajhu thalisu ashara, fuska ta 13 wadda Jalaluddin ya kawo, ya ce daga Hakimu Tirmizi da Tabarani da Ibn Murdawaihi da Abu Nu'aymin da Baihaqi daga Ibn Abbas. Ita kuma wannan ya koro zuwa faɗin sa summa ja'ala al-qaba'ila buyutan faj'alani fi khairiha baitan fadhalika qawluhu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahli baiti wa yutahhirakum tadhira fa ana wa ahlu baiti mudahharuna min adh-dhunubi. Da ni da ahli baiti mu aka tsarkake, mu ake nufi. Ya kawo fuska ta 14 daga Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim daga Qatada qala ya ce innama yuridu Allahu Yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Hum ahlu baiti annubuwa, hum ahlu baitin daharahum Allah min az-zunubi. To a nan ban kawo ƙarshen hikayar ba, sai dai a ciki ban ga shahidin korewar ba, amma dai ya kawo ta a zirin masu tabbatar da suwaye Ahlul Baiti. Ta yi datse riwayar yayi ko kuma cikonta ya zo a wani gun, ala ayyalin da ya kawo ta a cikin zirin. Yana kawo ta a zirin waɗanda ke tabbatar da waɗannan biyar su ne Ahlul Baiti. Ta 15 daga Ibn Mirdawai daga Abu Sa'idin Al-Khudri ya ce lamma dakhala alayhi bi Fatima Aliyun bi Fatima, yayin da Sayyidi Ali ya tare da Nana Fatima, ja annabi sallallahu alaihi wasallam 40 sabahan ila babiha. Kuji wata riwaya, sai da annabi ya kwan 40 kullun da safi sai ya je ƙofar ɗakin su suna angwanci. Ya ƙulu yana cewa assalamu alaikum Ahlul Baiti wa rahmatullahi, ahlal baiti afwan, wa rahmatullahi wa barakatuh, as-salata yarhamkumullah. Shi yake zuwa tashi su sannan ya wuce masallaci. Inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum al-baiti wa yutahhirakum, yana da tabbacin kwana 40 yana tabbata su Allah yake nufi. Duka wannan yana ciki riwayoyin da su ya kawo. A ƙarshe ma ya ce kwana 40 yana cewa ana harbun liman harabakum wa salmun liman salamakum. Na ɗaura yaƙi da duk wanda ya yi yaƙi da ku, kuma na ɗaura sulhu da zaman lumana da duk wanda ya zauna da ku lafiya. Kenan faɗa da Sayyidi Ali in ji annabi kai tsaye, ko ka sani ko baka sani ba, da shi da annabi kake. Faɗa da Nana Fadima, ko ka sani ko baka sani ba, annabi ce da ni kake. Ya zama Ikirma ya fito yayi faɗan nan, kuma aka ce mai radiyallahu anhu. Shi yasa nace muku ku taka tsantsan da radiyallahu anhu nan. Akwai waɗanda kamata a biyanta da la'ana, amma ake biyanta musu da radiyallahu. Ya kawo fuska ta 16, ya ce daga Ibn Jarir daga Abul Hamra, qala Abul Hamra ya ce hafiztu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na kiyaye daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama samaniyata ashhurin, watanni 8, bil Madinati a Madina, laysa min marratin yakhruju ila salatil gadati illa ata ila babi Ali. Babu wata rana da gari ya waye sai annabi ya je ƙofar ɗakin Sayyidina Ali, fa wada yadahu ala jambatayil babi, ya raba hannu haka akan ƙofa, kan dokin ƙofa, da daddafe dokin ƙofa, ko kuwa yadahu hannu ɗaya yake ɗorawa akan dokin ƙofar ya dafa. Sun makala sannan ya ce as-salata yarhamkumullah, as-salata inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadira. Wata 8 annabi yana haka. Ita ce ruwaya ta 16 da Suyuti ya kawo. Ya kawo ta 17 daga Ibn Mirdawi daga Ibn Abbas ya ce shahidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tis'ata ashhurin. Yan ɗayan cikin gidan suka ce ba wata 8 ba ne, wata 9 ne. Su ne Ibn Abbas, wanda shi kwana yake ma da manzo Allah a gado guda. Yace ba wata 8 akai annabi yana wannan tashin nasu da safe da inna ma yuridu lahu yuzhiba ankum rijsa al baiti wa dayrakum tadhira, ba wata 8 akai ba, ya ce wata 9 ne. Tis'at ashhurin ya ci kulle yawmin babu Ali bin Abi Talibin, kullun sai ya zo ƙofar ɗakin Sayyidi Ali alaihi salam. Yace kuma ba da asuba kawai akai ba, inda waqti kulli salati, duk sallah. To a nan akwai raddi ga wata ƙaryar da za ta zo a gaba da suka ce wai ai da inna ma yuridullahu ma da ya je wai tashin sai suka ƙi yin bacci, a suka ƙi tashi su sallah. Akwai riwayar in tashi suka yi su sallah. To ga Ibn Abbas abin da ke faɗa, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, dukka biyar sadda ma ba a baccin zai je, ba magana tashin su ake daga bacci. Waccan kuma maganar su zuhuri ce ai. Allah ya mana sutura. Ya je ya dafa Shi kun san shine kwamishinan 'yan sanda a daular wannan. Ƙwarai, kwamishina ne na 'yan sanda na Banu Umayya. Shekara 9 yana kwamishinan 'yan sanda. Shekararsa 9 yana kwamishinan 'yan sanda. Ƙwarai, sahibin shurɗa ba shine kwamishina ba, kwamishinan 'yan sanda. Shekara 9 yana kwamishinan 'yan sanda. Su suka ruwaito kuma irin wannan maganganu aka rubuta a Bukhari da Muslim saboda rashin adalci. Ya za a ruwai, za a karɓi riwayar da ta shafi albaitu gun waɗanda suke cikin maƙiyansu. To mu aje wannan dai ga maganar da muke yanzu. Kullum sau 5 manzo Allah ke zuwa dafa ƙofar ɗakin Sayyidi Ali ya karanta inna ma yuridullahu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlal baiti. Haka yake dafa ƙofa ce inna ma yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera as-salata yarhamkumullah kullu yawmin khamsa marratin. Haka Suyudi ya ciro daga Ibn Abbas. Kullun ya ce sau 5 ake, sai da aka yi wata 9 ana haka. Ya kawo fuska ta 18 daga Abul Hamra'i kala ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati baba aliyin wa Fadimata, na ga annabi yana zuwa ƙofar ɗakin Sayyidi Ali da Fadima sittata ashhurin, wata 6, ya kula na cewa innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Jama'a wannan su ne ruwayi 18 da za ku gansu a Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur na al-Imam Suyuti, a muƙabilin ƙaryatawar Ikirma ga abun da la'antarsa ga manzon Allah, da yi wa annabi tallansu tsitsinuwa shi da shi. Tunda dai gashi ya kawo ba maganar mutum ɗaya a nan, duk annabi ya ɗagawa, duk raf'in ta gawayi ga annabi, balle a ce da wani a'a ai ba da annabi yake ba, Ikirma da wani yake. Dukkan riwayoyin da ya kawo 18 nan ko ce ɗaya ce ya tsaye da ita kan Katada, ɗaya ce ya waƙafinta gaba ɗayan ta ya rafinta kan manzo Allah. Dan Allah annabi arhaka ikirman banza, ikirman wofi. Ta hanya 18 manzo Allah ya faɗi magana, Ikirma ce ƙarya ce, mai faɗarta ya zo su yi rantsuwa, ba a mai raddinta ba, ba a ragargaza shi an taka shi an bi ta kansa ba, a kawo ta a matsayin maganan mutum da mutum, kuma a gabatar da ita kanta annabi, ta annabi ta zo a baya. Kuma yanzu gashi da nake faɗa muku zan tabbatar ƙarya ya Ibn Abbas. Kun ga mai Ibn Abbas da yake mayarwa ma da Abul Hamra'i da ya ce wata 6 annabi yana dafa ƙofa. A riwaya biyu ce, akwai mai shidan gata duk ta Abul Hamra'in ce, akwai mai wata 8. Ibn Abbas ce ko kaɗan wata 9 akai, kuma ya ce ba asuba ba ce kawai sallah 5 ce, ya maimaita su ya ce dukkan sallah a ƙarshe ce hamsa marrati. Ibn Abbas kuna ga wancan bata tabbata ƙarya aka yi masa ba, dama Ikirman nan fa maƙaryaci ne fa, zai kuma zo nan zan tabbatar muku. Riwaya 18 ta zama aikin banza. Da bakinka kana cewa wannan ta inganta, waccan ta inganta, wannan da bakinka kana kawowa. Tanussu ala anna nabi sallallahu alaihi wasallama wa man khassa ahlul kisa'i bi ayati at-tadhhir duna siwahum min nisa'i. Shi annabi ne ce su iya waɗannan biyar ɗin da shi da waɗannan iyalin nasa su huɗu kaɗai su ne Ahlul Baiti, banda matansa. Fihi ne yakzibu Ikrima ko yukazzibu Ikrimatu zalika. Ikirma ya ƙaryata manzan Allah. Wa ya'idu bil mubahala ma man yaqulu bi ayyan kana, yana cewa da duk yake ganin ya shirya ya zo su tsinuwa. To wai qirhul Jalalu Suyudi, Jalalu Suyudi ya tabbatar da Ikirma kan wannan domin bai mai naƙadi ba. Ga littafi ya yaɗu, banda yau da nake bayanin nan ba wanda ya taɓa jin a malaman tafsiri ya ce ya ga wannan matsala. Ana kuma ta gaya jama'a haka, Ikirma ya ce annabi ya ce, ana radiyallahu anhu, wannan ana sallallahu alaihi wasallam.
Duna nakirin aw ta'qibin alaihi, idafatan ila anna Ibn Abbas alladhi asnada Ikrimatu gayyahu hadha ilayhi yubarri'u nafsahu minhu. Tare da Ikrima wannan ƙarya, wannan gayi bata nasa ya nasabta ga Ibn Abbas. Ibn Abbas ko yana kuɓutar da kansa, wa yuqirru bi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ai manzo Allah ma ya wazu ne tis'ata ashhurin, wata tara, yukarriru, yana maimaita ƙauna ayatul tadhiri, tabbata cewa ayatul tadhiri khassatun bi ahli kisa'i, ta keɓanci ahli kisa'i su kaɗai. Ina ci ayatul tadhiri a gaskiyar magana, in za mu ba wa hadisi haƙƙinsa, magana Ahlul Baiti annabi ke da sifa maganiya. In dai kalmar Ahlul Baiti ce, annabi ya gama hasarinta. Duk wasu hadisai da aka kuce-kuce sai dai ƙurba kawai, wanda ake ci ala Ali, ala Aqil, ala Ja'far, ala ƙurba ne waɗannan. Ƙurba ne, ba Ahlul Baiti ba. Kalmar Ahlul Baiti waɗannan kaɗai. Ai bai ce ba inda ya tabi izi ha'ula'i Ahlul Baiti, waɗannan kaɗai da hasiri yake magana, bai ce min ba inda ya yi tab'idi. Suna daga cikin, yana su ne, ba inda ke cewa suna daga ciki, yana cewa su ne. Ya ce sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanzu wata tara yana ba da saƙon nan. Shi yasa na ga muku matsala ce da annabi ya koyar da ita da wani usulubi da bai taɓa koyar da wata matsala da irin wannan usulubi, ko sallah ko azumi ko hajji ko zakka. Manzo Allah bai taɓa sa wata matsala ya ta maimaita ta wata tara, wata tara sau biyar, wanda ma'anar wannan mu ɗau mafi ƙarancin kwanukan wata nusan 29 a wata guda, 29 ka ce sau tara ya baka 261. To wannan adadin sai ka ce sau tara, ba abin da za ka ce 29, 29, haka ne, 29 sau biyar a kullum, 20 wato biyar sau 29, 261. Biyar kullum sau biyar yake wurdin a wata, kaga sau 269 a wata tara. Kaga sai da annabi ya maimaita wa al'ummarsa saƙonnin sau 2349. Ba a taɓa samun wani abu da annabi ya maimaita shi haka ba, a taɓa samu. Wasu uku wani a ce a majalisi ɗaya, amma dai saƙo ya maimaita sau biyar a kullum har wata tara. Jumlar faɗar saƙon nan ga al'umma, waɗannan su ne Ahlul Baiti, inda duk nake magana Ahlul Baiti ga da waɗanda nake, ya dafa ƙofar a daidai lokacin da hankalin kowa ke kansa sadda zai tafi masallaci. Sai da ya maimaita sau 2349. Ikirma ya ce ƙarya ne. Jama'a, lokaci ya zo, za mu tsaya nan mu ɗora gobe a inda muka tsaya. Inna wara al'ukumati ma wara'a. Kafin mu tafsiri akwai al'amura da yawa da ya kamata mu tattauna su. Allah kai mana sutura. Ni wa annabi salati. Allahumma bi rahmatika ummuna. Jama'a, addu'ar da nake tuna mana, duk Allah mu daina wasa da ita. Addu'ar shahidai falamma asafunan nan, duk Allah a bayan kowace sallah a kula kafa bakwai yanzu ma mu yi.
Sai Maniru na ma'ad malam ba wasu da su da.
Wa iz qataltum nafsan yawma tubla Da Allah masu waya a dinga sa ta silent inda an shigo gun karatu. Yawma idhin alam tara akwai Muniru ɗalibin ma'adi, mahaifiyarsa ta rasu ɗazu, muna shigar da shi addu'a Allah ya mata gafara. Akwai Malam Ibrahim Kulkul yana kwance bai da lafiya, muna addu'a Allah ya bashi sauƙi. Abdullahi daga cikin 'yan makaranta na Naija yana roƙon addu'a Allah ya mai ɗakin sa rasuwa jiya, Allah ya mata gafara. Duka mamatan mu Allah ka gafarta musu, shahidanmu ka ni'imta, ka ƙara dansasa kabarinsu da ni'imar shahada, makasansu ka ɗaukan mana fansa kansu, ka gaggauta danƙarsu, ka gwada musu iyakarsu saboda girman ma'aiki, ka tsare wannan al'umma, kai kishin wannan tafiya kamar da kake yi, ka zama gatanmu. Duk mai ƙulla mana ƙulli Allah ka ƙulle shi, dan suna nan suna ta tayi babu gara babu dalili, saboda kawai wannan bayanai da gaskiya ce ba su da amsarta. To duk wanda ya taso mana Allah ka riga mu kansa, masu dafa mana Allah ka dafa musu, masu yaƙar mu Allah ka tarwatsa su, masu mana shari Allah ka mai da shi kansu. Ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan ƴan uwanmu, ka gafarta al'umman musulmi, ka gafarta wa shahidanmu saboda girman manzanka sallallahu ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum masu saurare. Kun saurari tafsir kenan mai taken Jauhil Fara daga bakin Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna wato Ashabul Kahfi wa Raqib, wanda ake gabatarwa a babban masallacin Juma'a na Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke Gwale Ashabul Kahfi. Hukumar Lion Entertainment Recording Center bakin titin Alfandiki su suke tattaki don ɗauko.